Ai ta mallake mijinta, baya jin maganar kowa sai tata. Kina kallon yadda yake binta tamkar raƙumi da akala. Ai kawai sai shiru. Shi fa ko magana aka yi da shi sai matarsa ta sani. Waɗannan su ne wasu kalamai ko maganganu da ake yawan yi a duk lokacin da mace ta kasance mai tasiri ga rayuwar mijinta ko yana biyayya gare ta. Zainab Muhammad Ibrahim guda ce daga irin mata da ke fuskantar wannan zargi. Ta ce, a iya saninta tana kula da mijinta fiye da komai, sannan tana girmama buƙatarsa sama da tata buƙatar. Biyayya kuma ba a barta a baya ba, takan nuna tsantsar soyayya gare shi a lokacin da babu da ma lokacin wadata. Ta ƙara da cewa mijinta tamkar aboki, wa, uba, ƙani, wani zubin kamar mahaifi ta ɗauke shi, don haka ba ta da abokin shawara sai shi. Wannan ne dalili da take tunanin ya sa mijinta ke girmama ra'ayinta da yin duk abin da take buƙata. Sannan idan ta sa kara bisa hanya ta ce kar ya tsallaka, to bai tsallakawa. Shi ya sa wasu daga cikin abokai da 'yan uwansa ke zargin cewa ta mallake shi. A ɓangare guda kuma, Ummul Kairi Abdullahi ta ce, lallai fa wasu mazan ana mallake su ne ta haramtacciyar hanya, babu batun tsantsar biyayya ko soyayya. Sau da dama wasu mazan fa ko tari mai ƙarfi ba sa iya yi a gaban matansu, kuma koda suna da wata matar haka suke mu'amalartar su idan suna gaban ɗayar matar. Wani bawan Allah da ya nemi a sake sunansa ya ce mutane na ganin shi a matsayin wanda aka mallake shi, sunaye daban-daban suke kiransa da shi, amma fa ba haka abin yake ba. Kyautata masa da take yi tare da nuna tausayawa gare shi da gudun duk abin da zai ɓata masa rai, wannan ne ya sa yake mata biyayya. Amma wasu daga cikin dangi gani suke tamkar fa Habibiyar mallake shi ta yi. Masana harkokin zamantakewa na cewa lallai idan mace tana da ilimi da hikima, nuna soyayya, kulawa, ƙwarewa wajen iya girki tare da girmama miji da iyayensa, ado da kwalliya na kece raini kan sa maza su sadaukar da komai ga mace mai irin waɗannan ɗabi'u. Ko yaya kuke kallon ma'aurata da ke zaune lafiya? Biyayya da tarairaya ce ko dai mallake shi aka yi? Ku zo mu tattauna a comment section.
DW Hausa.